Uwar gida, ga wani haɗi da aka sarrafa domin mata ko maza masu girman tumbi. 'Yar shekara 10 ko 'yar shekara 15 za a ganta da tumbi na irin 'yan shekara 60. Wato haɗi ne ga yanan Babangida S Naira likitan mata, zazzage tumbinka, maganin rage teba da ƙiba, yana sa jikin mutum ya saɓe, ya rage tumbi, zai zube daidai misali. Haɗi ne mai kyau domin mutane waɗanda suka zama irin danƙara danƙara ɗin nan kamar irin shigifa. Sannan ga wannan zuma mai suna ɗanɗana haukaci, ita kuma zuma ce ɓangaren irin saukar da ruwa nan take da kuma ƙara daɗi da sa mace ta zama tauraruwa a wurin mai gida. Tana ƙara ruwa, tana da kyau sosai, haɗi ce ta musamman. Ga ɓangaren na family planning, irin na family planning, matan da ke son kar su ɗauki ciki, duk yadda za a yi mu'amala da su. Yana da kyau gaskiya sosai, yana da kyau duk ɗauri ɗaya shekara ɗaya, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ina kuma masu neman farin jini ko neman mijin aure ko kare sihiri ko kuma irin 'yan kasuwa masu neman natijar kasuwa ko masu gidan aiki haka. Ga wani sabon sirri, shi ma laƙani ne mai kyau da aka haɗa domin su. Ga na nono na shafawa na nono yana da kyau. Ga kuma kujerar alfarma. Kujerar alfarma na sha muku bayanin ta, mutum zai sa turaren da yake so. Ita ma ɓangaren irin ɗaukaka da girma da matsayi da irin mallaka, farin jini ko kare sihiri ko kare tambaya, ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. Gaskiya tana da kyau kujerar alfarma ƙwarai da gaske. Ƙarshen tika take tik. Ga wata sabuwar mallaka mai sunan Dan Uban Mai Gida. Mijinki a tafin hannunki kenan. Dan uban mai gida sai ya yi kyauta. Ko sha'awa in ƙanƙaman na ƙamora ne mai hannun 'yan dambe bai iya bayarwa, bai ci bai bayarwa a ci. Ƙarar shi ta ƙare in ke yi amfani da Dan Uban Mai Gida. Mallaka ce mai zaman kanta, bari ku ga yadda take. Mallaka ce, kun ga kayayyakin da a ciki. Mallaka ce, abu guda huɗu ne a ciki. Ga sunan da na sha da na matsi da sabulu da komai. Dan uban mai gida kenan. Saboda haɗi ne ta musamman, mallaka kenan ne ta ƙwarai kala kala. Ɗakin magani kenan. Ai dan uban mai gida to an wuce wurin, saboda haɗi ce in dai kika yi amfani da ita to an wuce wurin. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Ku garzayo fannin na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na ƙara daɗi, na ƙara test da sauransu. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Ai set ɗin Dan Uban Mai Gida, masu sari ku garzayo kuma ku sassara, don saboda haɗi ne na musamman. Saboda mai gida a rana in kika tambaye shi ko mota ce, in dai yana da halin ta ba bai baki wato ba a ci kuɗin ki ba. Ai haɗi ce na musamman Dan Uban Mai Gida. Kai nake jira kenan, ke kin gama tsimuwa. Saboda haka masu sayan ɗaɗɗaya ko masu sari, kar ku bari a baku labari. Ga ɗan kulafuti can, ga humrar jiki magayi nan. Ga ɗan sabulu, ga milan. Eh, ƙwarai ku haɗin milan nas ba, Aisha yanzu magani yanzu kenan. Ga maganin sanyi masu matsalar infection waye da sauransu. Ga kalolin gumbuna nan. Gumba kala kala iri daban daban. Ɗan ƙwanƙwalatin bala'i, ɗan ƙwanƙwalatin masifa ba. Yar uwa, kin san me wannan? Sababi kenan, bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kora da wasu sirruka na mata wurin sayan 'yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kora kowane sirri a wannan zamani na mata mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai ki yi amfani da ɗan goshi to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi, ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu.